Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, sunana Khadija Yahya. Batun matsalan fyaɗe tana ɗaya daga cikin matsala da ya addaba al'ummarmu a cikin ƙasarmu Najeriya. Lamarin da muke ganin kaman bako ya tafi, amma ina, bakon yana nan a bayan gari, bai tafi ba. Kamar yadda ake ci gaba da samun yi wa ƙananan yara fyaɗe a cikin al'umma. A naku ɓangaren, idan aka ce an kama irin wa'innan marasa tsoron Allah masu yi wa wa'innan ƙananun yara fyaɗe, wani mataki ya kamata a ce an ɗauka idan aka kama su? Bari mu garzaya cikin gari domin jin ra'ayoyin al'umma. Sunana Khadija Yahya, ko zan iya sanin sunanka?
Sunana Muhammad na Ta'ala Musa.
Masha Allah, to a matsayinka na magidanci, idan aka kama babban mutum ya ma ƙaramin yarinya fyaɗe, wani irin mataki kake ganin ya kamata a ɗauka?
Eh, duk magidanci da aka samu ya yi wa yarinya karama fyaɗe, kai ba magidanci ba, wanda dai aka tabbatar da ya balaga, ya zama baligi, ai mai hankali ake kira baligi. To wannan ya kamata a ce kotu ta yi masa tsatsauran hukuncin da in Allah ya so ya da ba shi ba ma, wanda ya ga an mai wannan hukuncin, wanda ya ga an yi mai wannan hukunci, shi ma gobe in ma labari ya ji zai tashi ya bar gurin dan kada ma ya kusanci yin abun. Saboda hukunci ya kamata a yi mai wanda ya dan uwansa ma sai ya rasa yadda zai sa kanshi. Saboda yi wa karamar yarinya fyaɗe ba ƙaramin cin zarafin ƙananan yara ba ne, tunda an lalata rayuwarta dai nan duniya dai an riga an gama lalata rayuwarta.
Aka kalli yanda wasu daga cikin iyayen yaran suke tsoron bayyanarwa domin kai 'ya'yansu sunansu ya ɓaci ko kuma sunan a tona musu asiri irin haka, sai ka ga iyayen ma da kansu su suke rufe abin. Ya kake ganin irin wa'innan iyayen, kuma me zaka ce a kansu?
E to, da farko dai kin ga shi wannan abu da kuka faɗi, kamar iyayen yadda ba su so a je wajen hukuma, saboda in aka je wajen hukuma kin ga abin zai bazu, za a ji. To abin da ya sa wasu akwai hikima cikin wannan zancen. Hikimar zancen ita ce, yarinyar nan za ta taso, in Allah da dai abin da aka yi mata nan za ta warke kuma za ta koma ta ci gaba da rayuwarta. To hikimar zancen a nan da ba su so a je gurin hukuma, idan an je, yarinyar dai na farko kin ga an bata mata suna. Ko da ta tashi ta girma, wannan abin zai ringa bibiyarta, saboda waɗansu mutane ba sa ɗan abin da zai zama abin magana ba raina shi suke yi ba. Yanzu alal misali, yarinyar nan bata san hankalinta, bata ma san kanta ba, aka yi mata wannan abu, kuma sai girmanta ya taso, ko dai me ya faru ya riga ya faru, ya wuce, ta warke wannan. To amma wannan abin zai iya sawa wani ya fito yana neman aurenta: a yarinyar da sai da aka yi mata kaza, ai wannan an yi kaza, an mata kaza tukunna, saboda haka nan ya za ka je kai kaza? Kin ga wannan ya zama tona asiri. Amma kuma waɗanda kuma kike ganin ba su so, akwai wanda suke so a je gurin hukuma. Don me dalilin zuwa gurin hukuma nan? Saboda yana da kyau a je gurin hukuma, za a nemar wa wannan yarinyar yancinta, sannan kuma zai zama izina ga waɗanda suke hinin yin wannan abin gaba. Dan duk wanda ya ga an hukunta shi, to gobe ba zai wannan sama ba zai yi tunanin yayi ba, inda an ɗauki kwakwaran hukunci a kai.
Sunana Halima Wudiri. Bai to gaskiya, to be frank, in ka duba society inda muke ciki, in ka ce ka yi shi openly, so abin zai zama stigma wurin yara. Za a je a yi ta surutu, ce ce ku ce, ya kai ga ana nuna yara, ana wasu abubuwa. An mutum ma ya zo neman yaro, sai ka ga a yi ta surutu. Amma the best thing shine a kai shi wurin hukuma, a kira hukuma, amma ba wai a yi shi openly ba. Dan na lura in ka ce zaka je police station, akwai office ɗin DPO, waye waye waye, close door ne za ku shiga a yi magana, ba sai an fito fili an haɗa mutane an tara su an yi wannan maganan ba. Za ku iya yin shi a nan cikin wurin hukuma, wurin police da sauransu, sai a hukunta wannan mutumin, a yi mishi hukuncin da ya kamata. Ni a nawa biyu kenan, ba wai a yi shi openly a fili yanda zai zama yaro ya zama, ina maganan mutunci, ba wai a je a rufe asiri ba. Ai tunda an kai wurin police, ai kaga maganar rufe asiri ya ƙare.
Sunana Khadija Yahaya, ko zan iya sanin sunanka?
Muhammadu Rabiu Wanzam. Wannan hukunci gaskiya ya tsauri, saboda ko da ba a shari'a ba misali ma, bare a shari'a, a ce kana da yarinya karama, a ce ga wani babban magidanci ya zo ya mata irin wannan wulakanci, gaskiya akwai mugun takaici wanda an jefa maka wani mugun tabo wanda yake har ka bar duniya ma ba za ka manta da shi. Da abu ne mai mugun takaici da ɓata rayuwa tun daga Yarintarta har girmanta kuma da bata abun nan ɗinta da ɗan da za ta haifa, ko labari da aka ji aikin ga akwai mugun takaici irin wannan al'amari.
Amma to me zaka ce game da iyayen yara da sukan ɓoye abin domin kar asirin 'ya'yansu ya bayyatonu ko ya bayyanu?
Eh to, su iyaye kan sukan ɓoye ne wasu dalilin kada a sanar a yaɗa yarinya a cikin duniya, ana ce mata ga abin da aka yi, irin kamar da yadda nika gaya maki, gudun labarin can abin da zai haifar can gaba. To shine ke sa iyaye ke ɓoye irin wannan abu, ko ba gaskiya ba? Saboda abin ya tafi a hukunce, duk unguwa za a sani, duk kowa zai sani. Ba wai don ba sa son a hukunta mutum ba, takaicin yayi yawa. Sannan bayan wannan takaicin da aka jefa masu, sannan ita yarinyar tasu har ta taso, har ta girma, har ta yi aure, bare Allah sa ta haifi yara, idan da wasu irin wanda suka san wannan labarin suna iya wulaƙanta hatta 'ya'yanta. Shine yake sa suke ɓoye irin wannan mutane.
Sunana Saratu Larish. Ba abin da za a ja baki ba ne a yi shiru. Abin da za a tona asirin mugaye don a kare ma mata. Kagan mata are very vulnerable. So they need that protection. Abin da za a buɗe asirin mugayen da suke wannan mugun halin. Ka san kamar most of the sexual wannan fyaɗen da kake magana, in ka je North East, North East shine largest record na fyaɗe da ake ma mata. Such things dole a haɗa baki, a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Eh? Da police ne, da traditional rulers ɗinmu, har da 'yan siyasa, 'yan civil society, duk a fita a yi magana. Sannan kuma wanda masu mugun halin nan a kama su, su fuskance hukunci.
To masu kallo da saurare, kun ji yadda muka zanta da al'umma mabambanta. Da fatan duk inda kuke za ku kare kanku daga wannan matsala na yin fyaɗe a cikin al'umma. Nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sunana Khadija Yahya. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi na Sogiji TV. Mu tara a shiri na gaba.